Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada batun samar da 'yan sandan jihohi don ƙarfafa tsaro a faɗin ƙasar nan. Shugaban ya faɗi hakan ne yayin da ya karɓa wata tawaga daga Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dikko Raɗa. Haka zalika, Tinubu ya buƙaci hukumomin tsaro su sake duba dabarunsu na yaƙi da 'yan bindiga, inda ya alkawarin samar da makaman yaƙi na zamani. A Sudan, wani mummunan zabtarewar ƙasa ya hallaka fiye da mutane 1,000 a yankin Darfur ta tsakiya. Rahotanni sun ce ƙauyen Tarasin da ke cikin tsaunukan Marra gaba ɗaya ya rushe sakamakon ruwan sama da aka yi ta yi na kwana da kwanaki. Hukumar Sudan na neman taimakon ƙasa da ƙasa. A nan kuma, wata sabuwar girgizar ƙasa ta afku a gabashin Afghanistan kusa da yankin da aka yi girgizar ƙasa kwanakin baya. Adadin mutanen da suka mutu yanzu ya wuce 1,400. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Mallorca da ke gasar La Liga ta dakatar da kyaftin ɗinta Dani Rodriguez tare da cire masa kambun kyaftin bayan rikicin da ya shiga da kocinsa. Ɗan wasan mai shekara 37, wanda ya shafe tsawon lokaci yana bugawa Mallorca tun daga shekara 2018, ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda aka bar shi a waje a wasan da suka yi da Real Madrid. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.